Jama'a, salamu alaikum. Yanzu yanzu tsohon ministan gwamnatin Mohamed Bazoum, wanda aka fi sani da Kassoum Moctar, ya yi ƙarin bayani, ya yi tsokaci dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake kaiwa cikin jihohin ƙasar Nijar guda takwas. Ziyarar dai a yau za ta ɗauka sama da kwana 10 shugaban ƙasar yana a cikin jihohin ƙasar Nijar yayin da ya baro birnin Niamey. A yau dai ana sa ran za a tarbi shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a jihar Damagaram. Kassoum Moctar ya yi ƙarin bayani dangane da wannan ziyara kuma ya yi wasu maganganu a cikin wannan hira da aka yi da shi a wannan rana. Sai ku sha saurare lafiya.
Kwana 10 bayan kingin jihohin da ya yi masu albarka, a wannan rana da yake isa babbar jiha mai albarka, jihar Damagaram, da kuma zai ida da jihar Maradi da kingin jihar Diffa wadda ta yi saura. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya raka shi kuma ya riƙo da hannuwan shi kamar yadda ya raka shi cikin kingin jihohi, kuma tare da kira ga al'ummarmu mai albarka ta ƙasanmu, musamman al'ummar wa'annan jihohi da suka yi kingi, wanda kusan ina iya cewa kusan a su biyun nan ko su uku da suka yi saura, kusan fiye da kashi 50 ne na al'ummar Nijar gabaki ɗaya, tare da kiransu kamar kingin al'umma, jama'a su ci gaba su kawo goyon bayansu, su ƙara yi mai mubaya'a don shajja'a shi bisa kan hanya wadda ya ɗauka. Babu wata magana wadda za mu yi illa iyaka sai kiran al'ummanmu ka su hito ƙwansu da kwarkwatarsu, maza da mata, yara da tsaihi, bisa kan duk hanyoyin da zai bi da kuma wuraren taruka wanda zai yi don kawo mai goyon baya, don yi mai mubaya'a da yi mai addu'a don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da digadigan shi bisa kan kokowa wadda yake yi. Mulki magana ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, wani abu ne khususiyan da Allah ke ba kanshi, ya bar ma kanshi, kuma shi ke ba da shi ga wanda ya ga dama. Don haka babu wani ja, banda wani ba ja, ba nuna wata damuwa, 100% al'ummanmu su hito su kawo mai goyon baya, su taya shi da addu'a. Duk wahalhalun da muke gani, ko na tattalin arziki ko na wata barazana da ma wasu ƙasashen duniya, Allah zai jarabta mu ne mu ga shin tahiya da muke so kawo mu ta ƙasar mu ta yi tahiya da ƙahon kanta, shin goyon bayan da muke kawowa, tunanin da muke so mu ga 'ya'yanmu da jikokinmu da jikokin jikokinmu su rayu cikin ƙasa ta gaskiya, ƙasa wanda tsarin ƙasai zai mutunta addininmu, zai mutunta rayuwarmu, zai mutunta zamantakewarmu. Da gaske ne muke ko ba da gaske ba ne muke? Kusan tsari ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk lokacin da al'umma ta ce ta yi imani bisa wani abu, to Allah sai ya jarabce ta ya gani shin kamar da ke cewa ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai Allah ya jaraba mu ɗauki dukkan wahalhalun da ke da kwai, jarabawa ce, kuma mu yi tsaye da gaskiya da ikhlasi don mu ci wannan jarabawa. Shugaban ƙasa na al'ummar Nijar ne gabaki ɗaya, ba na wasu mutane ba ne. Wannan ina fata insha Allahu, kamar kingin wasu wurare, insha Allah wuraren da ya